A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyul karim. Abinda aka gamsuwa ta game da wannan kwamiti da aka kaddamar, ni na gamsu 100% don na ga an yi amfani da ilimi, an yi amfani da hankali, an yi amfani da ƙwarewa, an yi amfani da sanin ya kamata wurin zaɓo waɗanda za su yi wannan kwamiti. Kuma waɗannan abubuwa su ne an ka gabatar: ilimi, ƙwarewa, hankali, jajircewa da sauransu. Su ne an ka sa an ka zaɓo wannan kwamiti. Kuma ni na tabbatar da waɗanda an ka sa cikin kwamiti ɗin nan, da ƙarfin ikon Allah za su yi abin da an ka ce ana sa ran su yi. Eh, gaskiya ne. Ai mutane suna ganin kamar da an zo 29 ga watan 5 ta yi, to shi kenan abubuwa za su canza. Kamar yadda ya ce ne wurin kaddamar da kwamiti, ɓanna adda sauƙi ko ai ta yi nan da nan, amma ba gyara ba. Yanzu ina iya in roshe masallacin ga yau kuma a kwashe ƙasar yau, amma ina iya gina wannan masallacin yau ya koma yau? Haka ba zai yiwu ba. Saboda haka ɓanna adda sauƙi da sauri, ba gyara ba. Saboda haka mutane dole su sa ransu inuwa, a yi hankuri, a yi addu'a, a nuna juriya, a nuna goyon baya, a yadda da tahiyar Dauda Lawal Dare har lokacin da Allah ya gwada muna haske ya zo, gari ya waye, an zo an fara cimma manuhohin da yasa ake yi. Don babu wani abin da ya sa sunan tahiyar Dauda Ceton Zamfara, shi a sunan tahiyar Dauda. To in aka zo ceton Zamfara, to ba yau ɗaya rana za a gyara ilimi ba, a gyara lahiya, a gyara gona, a gyara rashin tsaro, a gyara ruwa, a gyara wannan, a gyara wannan, a bada taki, a yi mi, a yi mi, duk ba ɗaya rana za a yi ba. Saboda haka ana ganin lalle dole sai mutane sun jajirce, sun yi hankuri, sun yi addu'a, sun ba shi goyon baya, sun tafi tare da shi. Sannan ya zama cewa a hankali, a hankali, a hankali ana tahiya har lokacin da yasa an ka gari ya waye, haske ya hito, sannan kowa ya gane cewa akwai wannan gyare-gyare da ake yi, kuma su they are on the ground, ga su ana yi. In mun yi wasu dubaru, mu Hausawa ne, su Hausawa ne, mu 'yan Zamfara ne, su 'yan Zamfara ne, mu mun yi boko, su sun yi boko, mu mun karanta addini, su sun karanta addini, su sun tsufa, mu mun tsufa. Don mi irin duk dubarun da mun kai da su an kaka da su, don mi su ba su amfani da irin su? Da wuri su yi amfani da duk dubarun da mun kai. To yaushe kake ni tsararka ne, ilimin mu guda, ya zaman wurin mu guda, to ko tare muka taso, tare muka fara siyasa, to wace dubara an gare ni ta ka da kai, kai ba ka da ita ta ka da ni? To sai bayan kuma na ka da kai sai ka zo ka ce ai ayi dubara ku ku dawo, ayi dubara ku dawo, ayi shari'a ku to ku suwa ba ku dubara ku kada mu, mu yi ƙara, mu da mu yi ƙara gara ai ƙaran mu, tunda mun tabbatar da cewa mu na haɗa ma ko jiya da kai interview da ni na haɗa fa talakawan Zamfara su sun ka zaɓi Dauda. Na haɗa ma ko jiya babu ƙuri'a 25, ƙwara 25 wadda a haramtacciya cikin ƙuri'ar Dauda. Babu, na haɗa ma tun jiya, babu kwana wadda talaka bai zaɓi Dauda ba. Su talakawa tantagare su, su sun ka zaɓi Dauda. Sannan su bari ai za a ƙara zaɓe bayan shekara 4 masu zuwa, su bari su gani wace waibuwa Dauda zai sake amfani da ita ya sake cin zaɓe. Ai yanzu su adda ɓanna, su adda rashin gaskiya, su adda menene da menene, kuma an ka da su. To tunda an ka da su, to balle ma lokacin da an ka da su yanzu su adda kuɗi, su adda gwamnati, su adda tsaro, su adda soja, su adda ɗan sanda, su adda custom, su duk wanda adda civil defense, duk wanda a cikin kayan sarki nasu ne. Ba mu da makami, ba mu da komi, ba mu da abun bugu, ba wani abu. Kare gare mu na gero na shi na bara, kuma da shi mun kai amfani mun ka buge su, kuma mun ka kada su. An ka hita batun civil defense ɗinsu, an ka hita batun 'yan sandan su, an ka hita batun sojan su, an ka hita batun duk wani jami'an tsaro wanda an nasu, an ka hita batun kuɗin su, an ka hita batun incumbency nasu, an ka hita batun komi. Talaka tsintsa sun ka jajirce, sun ka zaɓi Dauda.
Sai da ya ba da tazarar, ko jiya na faɗa ba, sai da ya ba da tazarar ƙuri'a 65,750. To kai kana nuhin demokaradiyya ce fa, da an ƙidaya ƙuri'u an ka ce Dauda ya ci da ƙuri'a 30, da rantsar da shi za a yi. Da ya ci da ƙuri'a 25, rantsar da shi za a yi. Da ya ci da ƙuri'a 100, rantsar da shi za a yi. To sai an ka ce ai ya ci da ƙuri'a 65,750. To alkali, shi alkali INEC ne, balle ce ya kida ya ƙuri'a ya gaba haka da take ba.
Kowa fa yana fargaban shari'a.
To in ba to farga to yanzu ka goyi bayan su. Mu ba mu fargaban shari'a, tunda dai ba rashin gaskiya ba, mu ba barayi ba ne, mu ba mu da ba rashin gaskiya gare mu ba, mu ba ha'inci mun kai ba, mu ba INEC ba ne, mu ba 'yan sanda da sun ka tsare akwatuna ba ne, babu wani abu. Amma mu adda talakawan da sun ka sa ƙuri'a kuma suna nan. In yau talakan da ya samu na ƙuri'a ya mutu, gobe zuwa jibi wani ya isa jefa ƙuri'a, kuma da yadda Allah da ƙarfi iko ne mu za a jefa fa. Kai, ɗan gidan rediyo, kwamiti ɗin da an kasa ƙwararru ne, kwamiti ɗin da an kasa farfesoshi ne wasu, kwamitin da an kasa akwai 'yan EFCC ciki, kwamitin da an kasa akwai 'yan siyasa ciki, kwamitin da an kasa akwai malaman addini ciki, kwamitin da an kasa babu irin ma kalan mutumin da babu ciki. Babu wanda zan faɗa ma wanda za a yi an so dukiyar gwamnati daga gwamnatin da ta wuce. Su sun san wanda za su yi. Dauda ya san suna iyawa, kuma ya yarda da suna iyawa, kuma su za su yi, kuma mu duk mun bi mun gane suna iyawa, kuma yi za su yi. Saboda haka babu ruwanmu ya za su yi an so su sun ka sani. Ai na je abubuwan da an ce ana yi, ana kwance fanka, ana naɗe kafet, ana menene, ana tura mota, wata ma ba ta tashi, wai tura ta akai a bar gidan gwamnati da ita. To wannan duk su sai sun gano haka nan, sannan kuma su an so su, su dawo da su, su miƙa ma Dauda ya sa su hanyar da zai sa su don a yi amfani da su don mutanen Zamfara su yi gaba.
Mai girma, ka taɓa riƙa mai ba gwamnati shawara tsohon gwamnatin da ta gabata. Wani sai ya ce kana ta wannan kalamai irin na malamin siyasa, amma tun da baka ba waccan gwamnati shawara tun kafin a waɗi ba irin wannan lokaci.
Eh, to ba sai tana son shawarar ba. Yanzu ni da an ka zo waccan cewa an kai ni political advisor ne ga waccan gwamnati ta farko da ta biyu, da ta Yarima da ta Mamuda, an ka ƙetare ta Shehi. Na zo nan na shiga cikin gwamnatin Matawalle, amma political advisor an ka sa ni? Ba political advisor an ka sa ni ba. An kai ni Farmers Apex, gidan gona. Ni siyasa ne sani, ita ni iya, ita ni kware gwargwado kuma gwargwado. To an zo an ce ni in tahi in yi magana gona. To ni tahi, ni ba ke iya kai na in tattaro manoma a zo a yi magana. Saboda haka ni nan nake. Kuma yanzu in an zo an ce in ba da shawara game da abubuwan da za a yi na harkokin siyasa, kuma in ba in ba a ce ba, kuma inda aka kai ni, ni dai abin da nika so zan yi iyayi na 100% sai Dauda ya samu nasara. Shikenan.
Kenan ni a shawara ga al'umma, musamman su yi addu'a ganin cewa wannan gwamnati mai zuwa ta yi nasara.
Su yi addu'a, su yi hankuri, su jajirce, su ba da goyon baya, su tona asirin duk wanda sun ka gane wanga mutumin bai da gaskiya, kuma su yi don Allah ɗai, wanda Allah zai goyi bayan mutanen Zamfara. Irin abubuwan da sun ka wuce waɗanda ba su da kyau, to Allah sai ya mai kai muna da gurbin su cikin masu kyau, sai mu ji sauƙi Zamfara. Sai ya zama wannan gwamnati ta Dauda da an ka ce sunanta ceton al'ummar Zamfara, to sai mu ansa wannan suna. In mutane sun yi hankuri, in mutane sun dangana, in mutane sun yi addu'a, in mutane sun ba da haɗin kai, to shikenan sai ya zama cewa abubuwa sun tafi zakyau da sauransu. Muna fatan Ubangiji Allah shi taimaka mashi, Allah shi riƙa mashi, mu kuma Allah shi raya mu, mu ma mu iyayen mu wurin ba shi shawara. Allah ya raya mu, mu ba shi duk abin da aka ce mu mu yi wurin ceton mutanen jihar Zamfara. To za mu jajirce mu mu yadda ya kamata don a ceto mutanen Zamfara din. Don duk wanda a cikin tahiyar Dauda ya shiga ne wurin rescuing din jihar Zamfara. To nan muke, kuma nan za mu yi, kuma abin da za mu yi annan. Kuma muna kira ga mutane su ba da haɗin kai, su yi addu'a, su ba da goyon baya. Kuma muna roƙon Allah shi kai mu ya zama cewa Zamfara cikin shekara 8 is rescued, ta kai ko ina wurin 'yan uwanmu waɗanda an kai jiha tare da mu, mun cin masu, kuma mun cin masu, kuma mun yi waye wasu, kuma mun yi development irin nasu. Saboda haka ina fata kuma 'yan jarida, Allah shi shirya ku, ku riƙa faɗin abubuwan da a gaskiya.
Ku riƙa faɗin abin da daidai, kuma ku riƙa jajircewa, kuma ku bar bugin sa kuna bugun taiki. Allah shi shirye da mu gaba ɗaya.